Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai za mu taɓo ɓangaren siyasa ne, inda za mu ji tsakanin Kwankwaso da Buhari wane ne zai kada wani. Don haka za mu bi ra'ayoyin mutane a yau domin mu ji ta bakinsu akan hakan. Sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. A ganin ka, tsakanin Kwankwaso da Buhari wane ne zai kada wani?
To, ai ba mu haɗi. Buhari zai kada Kwankwaso.
Na?
Buhari zai iya kada Kwankwaso.
Ko me dalilin ka na faɗa haka?
Saboda ayyukan alheri da yake yi, amma kuma da dukkan alamu wasu jama'a ba sa fahimtar cewa yana kawo ci gaba a ƙasa. Wanda muke cewa shi Kwankwaso ba zai iya samun nasara akan Buhari ba.
Amma baka ganin cewa mutane da yawa suna ta kuka da wannan mulkin da ake kai a yanzu?
To ai wannan situation ne na rayuwa, ko duk duniya situation ne na duniya, ko ina ma ana cikin wannan yanayi na ƙaƙa-na-kayi. Sai dai a ce wani ɓangare ya fi wani ɓangare sauƙi, samun sauƙin rayuwarsa.
Tsakanin Kwankwaso da Buhari wa kake ganin zai tura wani?
A gaskiya a yanzu dai yayin da nake gani, saboda Kwankwaso yana da ya fito da fawa da ƙarfinsa, ina ganin ina da confirm cewa Kwankwaso sai ya tura Buhari.
Ko me dalilin ka na faɗan haka?
Yawwa, dalilai na saboda Buhari ya yi alƙawura waɗanda bai samu ya cika mutane ba. Alƙawuran da i ɗauko gaba ɗaya su ba wanda i cika mutane, mu dai a ganinmu. Amma wasu suna cewa ya cika, amma mu har yanzu ba mu ga abin da ya cika mutane ba.
Kana ganin tsakanin Kwankwaso da Buhari waye zai kada wani?
Kai, ai haɗa, ai gamin ma ba ɗaya ba ne ba, ai ba za ma ka haɗa ba. Ai a ƙasar nan ma Buhari ma sai ka tona ma za ka samu wanda ma za su iya karawa da shi. So na farko Buhari duk maƙiyinsa ko maƙiyinsa ya tabbata cewa ba ɓarawo ba ne ba. Saboda haka a rayuwa babu wata amana, babu wata kyakkyawar ɗabi'a da ta wuce a baka amana har a shaide ka cewa za ka iya riƙe amana ba tare da ha'inci ba. Iya riƙe amana da kaucewa ha'inci, babu wata kyakkyawar mu'amala da tafi wannan a rayuwa.
Gaskiya ni dai tsakanin Kwankwaso da Buhari, gaskiya Buhari zai sha kayi. Ko da wa gaskiya Buhari ya tsaya, mu gaskiya ba za mu zaɓe shi ba. Gaskiya Kwankwaso shine zai kada Buhari, da gani ma babu tambaya.
To ko me yasa ka faɗa haka?
Eh, gaskiya dai mulkin Buhari mu ba mu ga komai ba. Ba wani abu da gaskiya da za mu zo mu nuna muka mu ce ga abin da ya kawo mana. Kuma saboda me, kamar yanzu shi Buhari ɗan arewa ne, amma mu ba wani abu da muka gani a arewa. Sai dai muna jin labari 'yan kudu sun fi mu morar mulkin Buhari, amma mu gaskiya ba wani abu da ya zo ya mana a arewa. Gaskiya mu ba za mu iya gaskiya sake zaɓen sa ba. Muna fatan Allah da wannan shi ma wannan abun ba shi ma muna cikin dana sani wannan gwamnatin nasa. In Allah ya so ya yarda ba zai zarce ba.
A ganin ka tsakanin Kwankwaso da Buhari wane ne zai sha kayi?
Kwankwaso ne zai sha kayi.
Ko saboda me kace haka?
Saboda Kwankwaso zai iya nasara a jihar Kano, ya iya kada Ganduje, amma ba lallai ne a tarayya iya kada Buhari ba. Saboda shi Buhari har yanzu talakawan Najeriya akwai masu son sa tare da duk wani hali da ake ciki.
Tsakanin Buhari da Kwankwaso wane ne kake ganin zai sha kayi?
A Buhari ne zai sha kayi ai. Ai tsohon haƙura zai mallaka mu kai shi Daura ya koma ya huta. Nan ba zai iya ba.
Ko me yasa ka faɗa haka?
Eh, alamu sun nuna ai zahiri ai. Buhari mun ta tsammanin cewa in ya zo za mu samu sauƙi, ashe abin da ake ba mu labari a baya na kakanninmu gaskiya ne. Ya zo mun ji a jikinmu, muna kuma kan ji. To kaga abin da ya faɗa cewa sai mu tsara shi ya koma a Daura ya zauna. Bari mu kawo yaro wanda zai iya abin da muke ganin za mu ji daɗi in Allah ya yarda.
Tsakanin Kwankwaso da Buhari wa kake ganin za a iya kayarwa?
A wannan tenuwar da ake ta wannan zaɓen mai zuwa, Buhari ne zai kada Kwankwaso.
Ko me yasa?
Ina da tarin dalilai na masu ɗimbin yawa. Na farko, kwalitin da ba Janar Muhammadu Buhari yake da shi, ina tunanin Kwankwaso ba shi da shi. A gurin ko talakawa da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Manufofin da Baba Buhari yake da su, misali, mun tsinci kawunan mu a cikin wani yanayi can baya muna zuwa kan harkar tsaro. To ta wannan fagacin ba abin da mu ce da Allah sai dai godiya.
Tsakanin Kwankwaso da Buhari, wa kake ganin za a kayar?
Gaskiya, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni da farko suna na Kabiru yan haya. A wannan mulki da nake gani, gaskiya Buhari ba lalle ba ne ya kai gaba. Saboda matsalar da ake samu, Buhari ya kama da tawaya mai yawa a cikin Najeriya. Tawayar da ya kama da ta farko ita ce, na farko ba ci gaba. Mutumin da yake daga shekara 4 zuwa yau bai samu abin da yake so ba, to gaskiya ba lallai ya same shi, saboda Buhari ya kama da rashin ci gaba ƙasa. Mun sami tawaya, misali kaman ɓangaren boda da Buhari ya zo ya kulle, kin ga wannan ba ci gaba ba ne. Misali ana yin noma, harka ta noma. To kin ga ai kamata yayi a ce tunda ana yi, bai kamata a ce ya datse boda ba, saboda yanzu yawanci akan rashin abinci ma Buhari ko dan wannan ba zai samu ci gaba ba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.